Wacce ita ce ranar 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1442, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan Afrilu na shekara ta 2021. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai, kuma Allah ya sa ya zama kamar yadda yake so. Kamar yadda malam ya gabatar, taken lakcanmu shine zunubai da tasirinsu a cikin al'umma. Idan aka ce zunubi shine saɓon Allah. Idan aka ce saɓon Allah, ɗayan abu biyu ne, ko dai barin abin da Allah yake so ko kuma aikata abin da Allah baya so. Wannan shi ake kira saɓon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka shi yasa lokacin da Ubayy bin Ka'ab, Sayyidina Umar ya tambaye shi game da me ake kira da tsoron Allah, sai ya ce masa, ya kai sarkin muminai, baka taɓa bin hanyar da take da ƙaya ba? Sai ya ce eh. Sai ya ce fa ma za fa'alt? Ya ce me ka aikata? Sai ya ce hazartu wa shammar. Ya ce na yi ƙoƙari ne wajen ɗaga tufafina da janye tufafina, shine ƙoƙarin da na yi. Sai ya ce to fa zalika taqwa, ya ce wannan shine tsoron Allah. Gwargwadon kusancin mutum da Allah da kuma saninsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, gwargwadon yadda mutum zai saɓa wa Allah. Mana rashin sanin haƙiƙanin girman Allah shine yake jawowa mutum ya saɓa wa Allah. Saboda gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda za ka nisanci saɓa masa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratun Nisa, innamat taubatu alal ladina ya'maluna su'a bi jahalati. Saboda haka rashin sanin haƙiƙanin girman Allah shine yake sa mutum ya saɓa wa Allah. Waila in mutum ya tuna girman Allah Subhanahu wa Ta'ala, zai ga Allah Maɗaukakin Sarki bai cancanta a saɓa masa ba. Akwai wani saurayi da ya zo wajen Ibrahim bin Adhama, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa da shi yana so zai saɓa wa Allah. Sai Ibrahim bin Adhama yake ce masa, za ka iya saɓa wa Allah amma da ɗaya daga cikin sharuɗa guda biyar. Sai ce ya gaya masa sharuɗa. Sai ce sharaɗin farko, idan za ka saɓa wa Allah to ka daina cin arzikinsa. Sai saurayin ya ce ai ba zai yiwu ba, yanzu akwai abin da mutum zai ci a duniya wanda ba arzikin Allah ba ne. To kai kuma yanzu ba za ka ji kunyar ka saɓa wa Allah alhali kana cin arzikinsa ba. Ya ce masa sharaɗi na biyu, idan za ka saɓa wa Allah ka fita da ƙasar da ya halitta. Sai ce ai babu inda mutum zai je wanda ba Allah ne ya halicce shi ba. To yanzu ba za ka ji kunyar ka saɓa wa Allah a garin da ya halitta ba. Kamar yanzu mu yanzu mun zo baƙunta wannan unguwar taku, ban taɓa shigowa ba sai yau. Ba zan so ne wani abu wanda ya saɓa wa ƙa'idojin wannan unguwar ba. To haka mu ma duniyar da muke ciki Allah Maɗaukakin Sarki ne ya halicce ta. Bai kamata mu yi abin da ya saɓa wa dokokin wanda ya halicce ta ba. Ya ce masa sharaɗi na uku, idan za ka saɓa wa Allah to ka ɓoye inda ba zai ganka ba. Sai saurayin yake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala la takfa alaihi khafiya. Ba abin da yake ɓuya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai ce to yanzu ba ka ji kunyar ka saɓa Allah alhali yana ganin ka ba. Sharaɗi na huɗu, ya ce idan za ka saɓa wa Allah, idan za ka saɓa wa Allah, in ka saɓa wa Allah to ranar alƙiyama idan aka zo za a tafi da kai wuta ka ce ba za ka ba, aljanna za ka. Sai ya ce ina, ai mala'iku sun fi ƙarfinsa. To kaga wanda mala'iku suka fi ƙarfin shi ai bai kamata ya yi ganganci ba. Sai ya ce to me sharaɗi na biyar? Ya ce sharaɗi na biyar, idan ka saɓa wa Allah ranar alƙiyama idan aka baka takardunka ka ce ba kai ka aikata ba. Sai saurayin ya fashe da kuka yana cewa ainal kiramul katibun, ainal kiramul katibun. Ma'ana akwai manya-manyan mala'iku waɗanda suke rubuta zunuban da mutum yake aikatawa da ayyukan da yake gaba ɗaya, saboda ko da ya musa to waɗannan mala'ikun za su zo da wannan abu. Ala kulli hal, duk mutumin da zai saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matuƙar yana tuna ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar, to zai nisanci saɓa masa.
Zunubai suna yi wa mutum tasiri mai yawan gaske a cikin rayuwar shi, wanda kuma ba koyaushe mutum yake gane hakan ba sai idan mutum ya yi tsananin tunani ko kuma ya yi ilimin da zai kai shi zuwa ga haka. Abu na farko shine in mutum yana aikata zunubai, to Allah zai haramta wa mutum samun ilimi mai inganci. Mutane da yawa duk lokacin da suka kasa haddace abu, to babban abin da yake zuwa musu shine talauci na masara, na magi da sauransu. Amma idan ka kalla sai ka ga cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai suna cikin talauci mai tsanani, kuma a haka suka haddace abubuwa. Yanzu Abu Huraira talaka ne fitik, amma ya haddace hadisai sama da guda 5,000. Har dutse suke ɗaurawa a cikinsu saboda yunwa. Na tabbatar da tijawan nan, tunda su suka fi kowa shekaru a nan masallacin, da su da ragowar dattijawan da suke nan, ba wanda ya, akwai wanda ya taɓa ganin wanda ya ɗaura dutse saboda yunwa? Baba, ba ku taɓa gani ba ko? To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ɗaura, kuma haka suke neman ilimi. To kaga a ƙarshe menene yake jawo matsalar rashin samun ilimi mai nagarta? Shine saɓon Allah. A lokacin da Imamu Ash-Shafi'i ya zauna gaban Imamu Malik, Imamu Malik ya ga kaifin ƙwaƙwalwar da Allah ya yi masa. Sai Imamu Malik yake cewa da Imamu Shafi'i, "Inni ara anna Allah qad alqa fi qalbika nuran fala tudfi'uhu bi zulmatil ma'asi." Tabbas ni ina ganin alamun Allah ya jefa wani haske a cikin zuciyarka, saboda haka kada ka disasar da wannan ta hanyar aikata saɓo. Saboda kaga wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka cewa duk lokacin da mutum yake aikata saɓo, to wannan saɓon zai yi masa tasiri. Kamar yadda aka rawaito daga Imamu Shafi'i, akwai lokacin da ya ji haddasa tana tangarɗa, saboda shi Imamu Shafi'i haddasa kamar yadda ka san rikoda haka take. Duk abin da ya ji ya haddace shi kamar rikoda, ya ma fi rikoda, tunda ita rikoda sai ka danna ta. Saboda daga cikin abin da aka rawaito, akwai lokacin da wasu suka yi rigima a gaban Imamu Shafi'i, sai ya zamanto sun je kotu. Da suka je kotu sai alkali ya ce su kawo shaida. Saboda haka sai suka ce ba su da shaida, amma akwai wani yaro Balarabe yana gurin. Saboda haka Imamu Shafi'i sai yake cewa shi baya fahimtar abin da suke faɗa, amma zai iya maimaita abin da kowa ya faɗa. Saboda haka a haka ya maimaita kowa abin da ya faɗa. To amma akwai lokacin da ya ji tangarɗa a haddasa, kamar yadda aka rawaito daga wajen shi yake cewa, "Shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa qala alam bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'tahu asi." Yace na je wajen malami na Waki'u nake gaya masa haddata tana tangarɗa. Sai malami na Waki'u yake ce mun in bar zunubai, saboda shi ilimi haske ne, hasken Allah kuma baya bawa mai saɓo. Wasu sun ce ƙwaurin wata mace Imamu Shafi'i ya gani, wannan ya sa haddasa ta yi rauni. To ya za a yi mu yanzu haddan mu ta yi ƙarfi? Kullum ana cikin kallon sama da haka ma. Abdulmalik Aljuwaini tun lokacin da ya haifi ɗansa Abdallah, yake so wannan yaron nasa ya zama babban malami. Wannan ya sa ya ɗauke shi ya killace shi, ya samu wata baiwa, ya ce wannan baiwar ta dinga ba shi nono, kar ta ci komai sai abin da ya kawo musu. Saboda fatansa kawai shine wannan ɗan nasa ya zama babban malami. Da yake shi ma malami ne, wata rana ya je musu ziyara, kawai sai ya ga fuskar yaron ta canza. Sai yake tambayar matar me ya faru, sai ta ce wata ce ta zo ta ba shi nono. Saboda bai san matan me ta ci ba, sai ya ɗaga yaron sama ya sa kanshi a ƙasa, sai da ya amayar da nonon. Haka ya dinga ƙoƙari wajen ba wa yaron shi halal, kuma sai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya cika masa burin shi. Saboda wannan yaron Abdallah bin Abdulmalik Aljuwaini Shine farkon wanda ya sanya tubalin ilimin manufofin shari'ar musulunci, ilimin maƙasidu shari'a. Sannan kuma littafinsa Al-Burhan fi Usulul Fiqh yana daga cikin littattafai guda huɗu wanda gaba ɗaya ilimin usul yake koma zuwa gare su. Sannan in za a yi tarihin mazhabar Shafi'iyya, ba zai cika ba sai an kawo tarihin Abdullah bin Abdulmalik al-Juwaini, wanda aka fi sani da Imam al-Haramain. Don haka zunubai suna tasiri a cikin al'umma. Akwai malamin da muke zuwa karatu wajen shi a Riyadh, headquarters Saudiya, a lokacin muna ɗalibai. Malamin nan har yanzu ni ban ga mai kaifin ƙwaƙwalwar shi ba. Da muka je karatu wajen shi a 2004 da Malam Abdullahi Gadon Ƙaya, shi abin da ya ce, yana ganin malamin nan hadda shi a goshi take. Saboda kawai yadda ya ga duk baituka ko wani hadisi da yake so ya kawo, zai kawo shi ba gargada, bai taɓa samun tangarɗa ba. To shi wannan malamin, Allah ya yi masa rahama, a 2003 yana mana karatu yake ba mu labari cewa akwai wani mutum a Riyadh, in dai ya yi ruƙiya aljani sai ya fita, kuma aljanin idan ya fita baya dawowa. Wannan yasa har mutane suka fara kokwanto, anya ba wani ƙulumboto da yake yi, saboda in dai ya ruƙiya aljanin ya fita har abada ba zai dawo ba. Kaga da yanzu ne da ya yi kuɗi. Saboda haka har da sarkin garin aka je aka same shi, aka ce, anya malam ba wani siddabaru da kake yi? Shi na malamin nan ya ce dama jaki yake hawa, ya hau jakin shi, ya ce da sarkin garin da ragowar mutanen garin, ya ce ku biyo ni. Sai suka biyo shi, sai ya nuna musu wata gona, ya ce iya abin da ya fito daga wannan gonar iya shi kawai nake ci, in ci wani in iri da shi, ba abin da nake ci daga cikin abin da ya fito daga hannun mutane. Saboda haka suka ce masa hau jakinka ka tafi. Kaga it means kenan duk mutumin da yake so ɗansa ya zama malami ko ya zama wani abu a addini, to tun ran gini tun ran zane, ya yi iya bakin ƙoƙari wajen ciyar da shi halal. Kamar yadda suke faɗa, duk lokacin da mutum ya ci abinci, to kowace gaɓa za ta samu abin da take buƙata. To in dai ya zamanto haram ne mutum ya ci, to za a ga yana da kasala aikata alkhairi. Shi yasa yanzu za ka ga wani zai iya awa ɗaya yana kallon fim ɗin Hausa, zai iya awa ɗaya yana daddanna WhatsApp, amma in limamin unguwarsu ya sallah raka'a, ya sallah minti 10, sai ya ji kamar ya kwaɗa mai mari. Za a ga mutum misali zai iya a zama a wajen dambe, kallon bal, amma in dai aka wuce minti 10 ana faɗakarwa zai fara duba agogo. Da yawa zunubai ne. Saboda haka duk mutumin da yake son ɗansa ya zama wani abu, ya kamata ya hana shi yawan kallon fina-finai, saboda kallon tsaraici yana sa idon mutum ya disace ya kasa aikata alkhairi. Abu na biyu daga cikin abubuwan da zunubai suke yin tasiri a rayuwar al'umma shine Allah yana iya haramta wa mutum arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibu. Bawa ana iya haramta masa arziki ta hanyar zunubin da yake aikatawa. So da yawa in mutum yana aikata zunubi, al'amuransa za su dinga tsauri. In ana ɗauka aiki ana son mutum 50, sai sunanka ya zo na 51. Ka ga masu na kusa da kai suna ta ciniki amma kai baka ciniki. Ya kamata ka je ka yi istighfari, saboda ta yi wani abun ne ya haɗo ku da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki a suratul Talaq yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, wannan ma ya isa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ba sanyi ne wannan ne. Duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai azurta shi ta inda baya zato, zai kuma samun masa mafita.
Malamai suke cewa wannan sai yake nuna kenan duk mutumin da baya jin tsoron Allah, to Allah zai tsaurara lamuran shi. Shi yasa Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Saboda haka in mutum baya jin tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai iya takura lamuransa. Ala kulli hal, yana da kyau duk lokacin da kaga arzikinka ya takure, to ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala kana istighfari. Saboda haka yanzu fari, idan aka samu fari, daga cikin abubuwa masu mahimmanci wanda wasu magabata suke yi shine in suka fita waje kawai sukan yi istighfari ne su dawo. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin suratul Nuh, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga wannan yana nuna cewa duk abubuwa da ka rasa na duniya istighfari ya kamata kai. Akwai wata kissa mai ban mamaki wacce na jima da karanta ta, amma da yawa idan na tuno wannan kissa, kissar tana bani mamaki. Wata rana Abdullahi bin Mubarak, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu tsoron Allah, sun fita roƙon ruwa. Suka yi roƙon ruwa a daidai Safa da Marwa kusa da Ka'aba kenan, Allah bai kawo ruwa ba. Kawai a gefe sai suka ga wani bawa baƙi da bargonsa duk ya lallace, ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, mutane sun takura, mutane suna cikin damuwa, ya Allah kai mana ruwa yanzu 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 yanzu. Kawai sai suka ga sama ta murtuke an fara ruwa. Abdullahi bin Mubarak hankalinsa ya tashi, ya je ya gaya wa Alfudailu bin Iyad. Alfudailu bin Iyad sai yake cewa lallai a je a nemo bawan nan a siye shi. Ya je wajen mai gidan bawan nan, mai gidan bawan ya ce gaskiya yana son wannan bawan, kuma bawan yana da matuƙar muhimmanci a tattare da shi. Saboda haka ƙarshe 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 dai aka siyar da bawa. Suna cikin tafiya da bawan nan, sai bawan ya ce da Abdullahi bin Mubarak za su je gidan Alfudail bin Iyad, sai ya ce masa zan ɗan ƙarasa wani wuridi na. Sai ya tashi ya yi nafila raka'a biyu. Aka ce wuridi ba wai sai wazifa ko lazimi ba, ana nufin duk abin da ka saba yi yau da kullum shine wuridi. Saboda haka ya ce zan ƙarasa wuridi na. Bawan nan da ya nafila raka'a biyu sai ya waigo wajen Abdullahi bin Mubarak ya ce masa hallaka haja uridu an ansarifa ila maulaya. Kana da buƙata, ina so zan koma wajen ubangidana. Ya ce tunda an gane ni kawai zan koma wajen Allah. Ya roƙe shi ya ce dan Allah ya haƙuri su ƙarasa inda za su je. Kawai bawan nan yana yin sujjada sai ya ce Allahumma qbidni al'an al'an. Ya Allah ka karɓi raina yanzu yanzu. Kawai sai ya ga bawan nan ya ɓingire ya mutu. Daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine zunubai suna sawa zuciyar mutum ta zama tana da rauni. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin littafinsa Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an du'a shafi, ya ce ƙarfin zuciya, ƙarfin mumini yana farawa ne daga zuciyar shi. Saboda haka daga lokacin da zuciya ta yi rauni, jiki ma zai rauni. Yanzu sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari dukkansu gaba ɗaya su 100,000 da kaɗan ne. Duka sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bari. Amma ka dubi yadda suka kutsa cikin manya-manyan garuruwa suka bubbuɗe su. Mu kuma yanzu mu musulmai wajen mu biliyan 1, amma taron tsintsiya ba shara. Saboda me? Saboda son duniya da kuma ƙin mutuwa. Wannan ya sa gaba ɗaya ba wata ƙasa a duniya da ba ta tsoron Amerika. Ba wasu musulmai da ba sa tsoron Amerika. Saboda me? Saboda raunin alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine zunubi zai sa in kana yawan aikata shi za ka daina ganin girman zunubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wajen fassara faɗin Allah a suratul Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Yace idan mutum yayi zunubi to za a yi ɗigo baƙi a zuciyar shi.
In ya ƙara yin wani zunubin sai a yi ɗigo, in ya ci gaba sai zuciyar ta rine. To shi yasa za a ga yanzu wani yana ganin wani abun ma ba ma zunubi ba ne. Yanzu wani idan zai sha taba sigari sai ya shiga kango, wani kuma sai ya busa maka hayaƙin ma. Wani idan zai sha wiwi sai ya yi inda 'yan uwan baban shi da dangin baban shi ba sa gani, wani kuma ta majalisar su ma zai zo ya wuce. Wani idan ya ɗan gogi mace zai iya wuni yana istighfari, wani kuma sai ya runguma mace ma a gabanka. Me bambancin su? Shine wannan ya saba da aikatawa. Saboda haka duk lokacin da mutum ya saba da aikata zunubi ba zai mai sauƙi ba. Akwai wata kissa da ta faru a nan Zaria. Wani mutum aka zo aka ce masa matarka tana abubuwan da ba su dace ba da abokinka, ka ja mata kunne. Sai ya ce a'a, a gaya mai. Aka ce a'a, kai dai ka ja mata dai kunne, tana yin abubuwan da ba su dace ba. Ya ce a sai an gaya mai. Aka ce to tana bin abokinka suna haɗuwa da shi a Dubai, suna kuma abubuwa da ba su dace ba. Ya ce haka ne? Aka ce eh. Ya ce to wallahi shi ma sai ya rama. Aka ce a'a. Ya ce a'a, ai shi yadda matar wancan take kusantar shi ya fi yadda matarsa take kusantar wancan. Aka yi aka yi aka nuna mai zina haram ne, ya ce a'a, shi kawai a bar shi ya rama, tunda ya yi zina da matar shi ma a bar shi ya san yadda zai yi. So duk bayanan da za a kan haramcin zina bai fahimta ba, saboda ya riga ya saba aikata ta. Kuma a Zaria. To kaga wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka in mutum ya saba aikata zunubi, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, ba zai iya aikata ayyukan alkhairi ba. Ya ce kamar mutum ne ya ci abincin da ya lalata mai ciki, to in ka kawo mai abinci mai daɗi ma ba zai iya ci ba. Ina fatan mun gane. Don haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mutum ya kula da su. In mutum ya aikata zunubi, ya yi ƙoƙari ya samu mafita a wajen Allah, saboda zunubai suna haifar wa mutum da ƙasƙanci. Allah yana cewa a cikin Suratul Fatir, man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Duk wanda yake son ɗaukaka, to ɗaukaka tana wajen Allah gaba ɗayanta. So kaga duk mutumin da yake yawan aikata zunubi to zai haɗu da ƙasƙanci a rayuwar shi. Shi yasa duk mutumin da yake da tsoron Allah zaka gan shi yana da kwarjini a cikin mutane. Yana daga cikin tasirin zunubai, kamar yadda malamai suka faɗa, shine Allah yana iya gajarta rayuwar mutum idan mutum ya zamanto yana aikata zunubai. Game da gajarta rayuwar mutumin da yake aikata zunubai, malamai sun yi maganganu guda biyu. Wasu suka ce gajarta rayuwa na haƙiƙa, mana idan Allah subhanahu wata'ala ya so zai iya maka bajet guda biyu. In ka yi masa biyayya za ka shekara 100, in kuma kana iskanci sai a datse ka a shekara 50 ma. Wannan kuma magana ta malamai, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu, zai iya goya wannan maganar baya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake so a yalwata masa arzikinsa, a kuma ɗaga masa a rayuwar shi yayi tsawon rai, to ya sadar da zumunta. Kaga wannan sai yake nuna kenan ayyukan alkhairi suna taimakawa wajen mutum ya zamanto ya yi tsawon rayuwa. Wasu malaman kuma suka ce albarka ake nufi. Mana yanzu akwai wanda za ga ya shekara 60 70 a duniya, amma ba za ka iya samun ƙwararan abubuwa guda uku da ya taɓa aikatawa ba. Ba za ka samu ƙwaƙƙwaran abu guda uku wanda a rayuwar shi zai ce ya ba su a matsayin sadaka jariya ko in ya mutu za a tuna da shi. Gaba ɗaya rayuwar ta ƙare a neman abinci da zaman majalisa da gulma da karanta jarida. Amma akwai mutanen da za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rayuwarsu albarka. Yanzu Imamun Nawawi, Yahaya bin Sharaf Annawawi, Abu Zakariya, shekara nawa kuka san yayi a duniya? Hmm?
75.
Shekarunsa 45, an haife shi a shekara ta 631, ya rasu a shekara ta 676. 45, amma ku duba ayyukan da ya yi. Riyadus Salihin, Al-Minhaj, Sharhin Muslim, Tahzibul Asma wal Lughat, Al-Majmu', ga kuma littafinsa wanda in ban da Ƙur'ani, kamar yadda wasu malaman suka faɗa, ba wani littafi da ya fi shi yawa a duniya, Arba'una Hadis, hadisai 42 da ya tattara. Wasu sun ce in ban da Ƙur'ani ba littafin da ya fi wannan littafin yawa a duniya. Ɗaiɗai gidan musulmin da za ka rasa Arba'una Hadis. Da ƙyar ka samu islamiyyar da ba a koyar da shi. To ai rayuwa ta yi albarka. Irin su Ibn Abdulhadi. Ibn Abdulhadi shekara 39 ya yi a duniya. An haife shi a shekara ta 705, ya rasu a shekara ta 744. Amma ku duba littattafansa irin su Al-Muharrar da sauran littattafai wanda ya wallafa. In muka dawo baya-baya, wanda ya wallafa Ahalari, Abdurrahman Al-Akhdari, kun san shekaru nawa ya a duniya? 30 da nawa? Gaba ɗaya 33 ya a duniya. Kuma shekarun boko ne ba zai wuce 31 da biyu ba. Gaba ɗaya shekara 33 ya. Amma ku kalli yadda Allah ya sanya masa albarka. Ku kalli littafin Ahalari. Ku kalli yadda littafin Ahalari yake da farin jini, yake da albarka, ya samu tagomashi a cikin al'umma. Kaga wannan ita ce albarkar rayuwa. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ku da azzaluman shugabanni. Lokacin da fitintunun Boko Haram suka yawaita 2013, 2014, da lokacin da bama-bamai suka dinga tashi musamman a jihar Kaduna 2011, 2012, an ta addu'a canji, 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 canji. Haka aka dinga roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. Lokacin da aka yi zaɓe a ranar 28 ga watan March na shekara ta 2015, aka faɗi sakamakon zaɓen a ranar 1 ga watan Afrilu na wannan shekara. Mutane da suka yi tunanin za a samu sabuwar Najeriya. Aka dinga jin daɗi ana hira annashuwa. Amma kuma da aka zo aka fara mulkin, wasu sai suke ganin gara ma jiya da yau. Saboda duk kidnapping ɗin nan babu shi kafin 2015 a North West. Ko akwai shi? Babu shi. Babu shi kafin 2015, babu shi, in ma da shi dai bai kai a yi labarinsa ba. Kamar ku dubi yadda Allah ya jeho mana shi. Tsadar rayuwa da wahalhalun rayuwa. Me dalilin da ya sa hakan ta faru? Shine mun nemi canjin shugaba ne, amma mu ba mu canza kawunanmu ba. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sana Al-Fawaid yana cewa wa hikmatullahi la taqtadi an yuwalli alaina mithla Muawiya Umar bin Abdul Aziz, fa kaifa bi mithli Abi Bakar wa Umar. Yace a hikimar Allah ba yadda za a yi shugabanninmu su zama irin Muawiya da Umar bin Abdul Aziz, balle mu samu shugaba irin Abubakar da Umar. Shi fa Ibn al-Qayyim da mutuwarsa yanzu kusan shekaru 700. Saboda ya rasu ne a shekara ta 751. Kun ga yanzu muna shekara ta 1442. Abin da ya rage a cika shekara 700 daga rasuwarsa duka-duka bai wuce shekara 9 ba. So da yin magana ma an yi shekara 700. Idan ka kalli rayuwarmu za ka ga yawancinmu azzalumai ne. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu shugabanni daidai da yanayinmu. Idan ka zo ɓangaren 'yan kasuwa, Za ga in ka zo manyan 'yan kasuwa, mutum zai je Indiya, leshi ko waya da ake ce a ɗan rage mata quality, ya zo da ita Najeriya. Duk mutumin da yake fita ƙasar waje ko Saudiya yake zuwa aikin hajji, za ka sayo kaya a Saudiya da wanda ka siya a Najeriya a kan su kamfani ɗaya ne, amma ba quality su ɗaya ba. Me dalili? Shine yawanci daga 'yan kasuwanmu ne. Shi zai ce ya ce ga irin wanda yake so a yi mai, ba don wani abu ba illa saboda kawai ya zamanto cewa ya samu riba. In ka dawo ƙananan 'yan kasuwa, su ma haka za ka ga akwai azzalumai da yawa. Zai maka algus. Na sa wasu su man gini, na ba su kuɗin yashi da kuɗin ƙasar filasta. Kawai suka je suka ɗauko wata ƙasa, suka ce ma wannan ƙasar komai da komai ce. Saboda haka da aka yi filastar sai ya zamanto ginin tsaka-tsaki, shi ba ginin ƙasa ba, shi kuma ba ginin siminti ba. Saboda me? Saboda an sa mai siminti da wannan ƙasa. Wani lokaci na je zan sayi siminti, sai suka zo suka ce min, "Malam, za ka yi amfani da shi ne yanzu ko sai an jima?" Na ce, "A'a, zan yi amfani da shi yanzu ne." Sai suka ce, "To da muna da wasu fasassu ne haka muke so mu haɗa maka da su." Kuma ni ba ragi na nema ba. Na ce, "Don Allah kar ku samu fasassu." Wallahi malam, sai da suka faki idona suka zuba guda biyu fasassu. Saboda haka da na ɗauki simintin a mota, kafin ma na je inda za a yi ginin, gaba ɗaya rigata ma ta rine. Kuma ba abun ka dawo ba ana ganin ka a TV, za a ce ku ne malamai, bai kamata ku yi rashin mutunci ba. So ba yadda zan yi, haka dai na haƙura. To haka idan ka dawo ɓangaren malamai, in ka zo ɓangaren malaman firamare, haka za ka ga algus. Malaman firamaren nan fa da ba sa iya koyarwa da kyau, su ne fa a private school ɗin da kuke kai yaranku. Me dalilin da ya sa a private school suke koyarwa sama da nan, kuma albashin nan bai kai na can ba? Albashin gwamnati ya fi na private a yanzu dai, mafiya yawancin private ha'inci, saboda ya san wannan kuɗin gwamnati ne, dole a bashi. Can kuma in bai yi da kyau ba, ba za a bashi ba. Lecturer zai takura wa ɗalibai, ya zazzare musu ido, ya ce idan ba su sai hand out ba, ba za su ci jarabawar shi ba. Professor yana da ɗaliban masters da PhD, su kai mai takardu, ya zazzare musu ido ya ce sun ɓata. Kaga duk wannan zalunci ne. Wannan kuma yana daga cikin dalilan da ya sa ba mu da ci gaba. Saboda haka idan ka kalli yanayin mulkin Najeriya, za ka gane cewa kawai ayan nan ce ta Suratul An'am take aiki a kanmu. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Kamar yadda ka gani haka muke ɗora azzalumai akan azzalumai saboda abin da suke aikatawa. Wani talaka ya samu ƙaruwa, sai ya je wajen wani gwamna daga cikin gwamnonin Arewa, sai ya ce da Allah ya taimaka mai, ba shi da halin da zai siya ragon suna. Sai gwamnan ya ce, "To ba matsala, ka samu ladan in ka dawo." Kenan ya ɗau 200,000 ya ba ladan, ya ce idan mutumin nan ya zo a bashi.
Ladan na masallaci?
Eh, ladan na masallaci. Aka ce ladan ai kalma ɗaya. Idan aka ce ladan, a iya abu ɗaya ne, kai suna ɗaya ne kawai. Kenan kawai da ladan ya zo, da mutumin nan ya zo wajen ladan, kawai ladan sai ya ɗauki 9% ya bashi. Ladan dai 9% ya bashi. Nawa ne 9% na 200,000? A 9 fa na ce.
20,000.
Dubu nawa kuka ce? 18,000. Ya ɗauki 18,000 ya ba mutum. Shi kuma da alama mutumin nan bai ma taɓa riƙe 18,000 ɗin ba. Saboda haka ya je wajen gwamna yana karkarwa. Ya ce, "Wallahi malam, na anshi saƙo, Allah ya saka da alheri.
Sai ce nawa ya baka? Ya ce 18,000 ya baka. Sai ce to ka je ka ce ya ƙara maka. Sai ladan ya ɗauko 182,000 ya ƙara masa. To kaga wannan duk iya yadda ka so ka ce, wani irin zato za ka mai? To kaga ka gani, saboda haka akwai wani shi ma na kusa da gwamna da yake ban labari. Wata mace mai marayu ta zo wajen gwamna ta ce da Allah tana so a taimaka mata da marayunta. Shi ce to ba matsala, samu malam wani idan kin dawo. Sai ɗau miliyan 2 ya ba malam ya ce idan ta zo sai a bata. Kullum idan ta je sai ya ce wallahi kin san mutanen ba su da alƙawari. Kullum in ta je, wallahi kin san mutanen da 'yan siyasa ne, ba su da alƙawari, kin sani ke ma. Kenan kawai ranan nan matan nan sai aka ba ta shawara. Ranan nan matan nan sai aka ba ta shawara, sai aka ce yanzu yadda za ki kawai ki je ki yi shimfiɗa, ki zauna daidai inda gwamna yake wucewa. Idan ta je ta yi shimfiɗa, ta zauna daidai inda gwamna yake wucewa. Saboda haka fa gwamna ya fito da motarsa yana gani, ya ce wance wannan fa? Sai aka ce wallahi hajiyan nan ce da ta zo neman taimako wajenka na marayu. Shikenan sai ya ce ta shigo mota su tafi ofis. Suna zuwa ofis ya aka kira malam. Malam yana zuwa, malam ya fara karkarwa. Ya ce an saka kuɗin a akawun ne, bari a je a kawo. To kaga yanzu idan ka kalli wannan iya gwargwadon zaton da za ka mai na ƙarshe, idan Allah ya sa a duniya ba wanda ya kai ka kyautata wa mutane zato, to shine ka ce ya saka kuɗin a akawun sai ya samu interest sannan ya bata. Zai ɗauki ribar sai ya bata uwar kuɗin. To wannan shine ka kyautata mai zato. Idan kuma kai amfani da hankalinka shine ka ce ya yi niyyar me? Cinye kuɗin duka, kaga gara ladan ma da shi. Ina fatan kun gane. Tunda shi kaga ladan ya ɗauki 9% ya bayar. So ala kulli hal idan ka bibiyi rayuwarmu, wala malam za ga yawancin mu azzalumai ne. Wannan kuma yana daga cikin dalilan da suka jawo mushkiloli suka mana yawa. Ina tuna akwai lokacin da muka yi wata lacca a Freedom Radio a 2012, shekaru 9 da suka wuce. Na yi rantsuwa cewa irin Najeriya ba a samu shugabanni na gari ba. Wani ya kira ni ya ce min daina rantsuwa, na ce na san abin da ya sa nake faɗa. Kuma har yanzu ba samu ba. Tunda ko da akwai nagarin amma dai ba su yi aikin mutanen nagari ba. Saboda wasu suna ganin satar da ake yanzu ma ba a yi ta a baya ba. Ina fatan mun gane me ya jawo shine yanayinmu. Idan ka kalla za ka ga cewa Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar nagarta. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa mutanen da Sayyidina Abubakar ya mulka ko ya halifanta sun fi waɗanda Sayyidina Umar ya halifanta. Kaga Sayyidina Umar a cikin mutanen da ya halifanta ko ya mulka wani ya kashe shi. Mutanen da Sayyidina Umar ya halifanta sun fi mutanen da Sayyidina Usman ya halifanta, saboda shi ma Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Usman nagarta. Saboda kaga shi kuma Sayyidina Usman ku aka mai. Musulmai ne suka kashe shi, suka yi mai ku, suka kewaye gidansa, ƙarshe suka kashe shi yana karatun Alƙur'ani. Mutanen da Sayyidina Usman ya mulka ko ya halifanta sun fi waɗanda Sayyidina Aliyu ya halifanta. Saboda shi ma bai kai nagartar Sayyidina Usman ba. Da haka ya yi shekaru 4 da wata 9 a kan halifanci, daga shekara ta 35 zuwa shekara ta 40.
Amma duk kusan shekarun a rigingimu suka ƙare. Ƙarshe a cikin mutanen da ya halifanta suka ce kawai manyan manyan daular nan mutum uku ne, kawai a je a kashe su lokaci guda. Da Aliyu bin Abi Talib da Amr bin al-As da kuma Muawiya. Allah ya ƙara musu yarda. Suka ce kawai duka a je a kashe su lokacin sallah asuba. Saboda haka Sayyidina Aliyu ya fito sallah asuba, Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi. Amr bin al-As a ranar na'ibinsa ne ya fito, saboda haka aka kashe na'ibin. Shi kuma Muawiya an soke shi amma bai mutu ba. Sai da ya ƙara shekara 20 sannan ya mutu. Ina fatan mun gane. Saboda haka haka rayuwar take tafiya. Wannan shine sirri da kuma dalilin da ya sa ba mu samu canji ba. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya maka kewa tsakaninka da mutane. Mutum ka gan shi cikin damuwa. Ku yi ta rigima da matarka, da kai da matarka duk ba ku san meye dalili ba. Yau motarka taya ta fashe, gobe lagireto ya yi zafi, da kai da bakaniken duk ku rasa me yake damun mota. Ya kamata in mutum ya ga haka ya samu wata kalwa ya yawaita istighfari. Al-Fudail bin Iyad yana cewa inni la'asi Allah fa ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati. Yace da yawa nakan saba wa Allah sai in ga tasirin saɓon a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana. Saboda haka magabata na gari sun kasance duk lokacin da suka ga musibu suna hawa kansu, to sukan tuno wani zunubi na kusa ne da suka taɓa aikatawa. Saboda haka Ibn Sirin yake cewa na taɓa aibanta wani mutum da bashi. Ni ma bayan shekara 40 sai da na ci bashi har aka ɗaure ni saboda wannan bashin. Yanzu wa yake tuna zunubin bara? To shi zunubin shekara 40 ya tuna. Ala kulli hal, magana akan zunubai da tasirinsu a cikin al'umma darasi ne wanda yake da tsawo. Saboda haka za mu taƙaita shi a nan, za mu tafi zuwa ga hanyoyin da ake samun gafarar zunubai. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani a Suratu Zumar, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayin Allah waɗanda suka yi wa kansu ɓanna, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Allah yana gafarta dukkan zunubai. A zunubai iri uku ne. Akwai zunubin da Allah baya gafarta, shine shirka. Kamar yadda Allah ya maimaita sau biyu a cikin Suratun Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta idan aka yi mai shirka. Akwai zunubin da kuma ba Allah ba ne yake gafartawa, shine zunubin da yake tsakaninka da bayi. Ya kamata mutum ya ƙara nisantar wannan. Cin naman mutane, ci musu mutunci, aibanta su, wannan yana daga cikin zunuban da Allah baya gafarta. Ba wanda yake gafarta wannan sai wa? Sai wanda kai wa zunubin. Saboda haka shi yasa wani yake cewa shi bai taɓa ganin Abu Hanifa ya ci naman wani ba. Sai Abu Hanifa yana da Abu Hanifa ai yana da hankali, ba zai yiwu ya kyautar da kyawawan ayyukansa ga maƙiyin shi ba. Akwai hanyoyi da yawa da ake samun gafarar zunubai. Daga cikin waɗannan hanyoyi shine istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa da abin da zai so. Amma kullum yana neman gafara Allah sau 100. To mu sau nawa ya kamata mu dinga istighfari? Mu da ba a gafarta mana wanda ya gabata balle wanda zai zo nan gaba ba. Yana daga cikin hanyoyin da ake samun gafarar zunubai shine sadaka.
Yana daga cikin hanyoyi shine yin ayyuka na alkhairi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, duk lokacin da mutum ya yi alwala, duk gaɓar da ya wanke da kyau, to zunuban da ya aikata da wannan gaɓar za su fita. Saboda haka, kamar yadda sababin nuzul, ma'ana sababin saukar wannan aya take Suratu Hud, ya zo a cikin littattafan tafsiri, wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Sababin saukar wannan aya shine wani mutum ne ya sumbanci wata mace wacce ba muharramarsa ba. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan aya cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Sai ce ali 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 hadha khassa, ya ce wannan ya dangance ni kaɗai? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce balli jami'i ummati kullihim, wannan ya haɗa dukkan al'ummata. Saboda haka abin da zan rufe da shi shine yana da kyau mu dinga tuna yanzu irin yadda mutuwa take kusanto mu da yawa. Ni ina ganin nan da shekaru 20 dattijawa sai sun yi ƙaranci a kowace unguwa. Saboda irin yadda yanzu ake sarewa daga gefe. Yawan haɗararruka, kamar yadda wani malamin mu a Saudiya yake cewa tun da mota da jirgin sama suka zo, to sai mutuwar fuji'a ta yawaita. Yawan haɗararruka yanzu da suke tafiyar da samari. In kana social media kullum idan ka buɗe Facebook sai ka ga wanda ya mutu. Ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Ya kamata mutum duk abin da zai yi a rayuwar nan, gaskiyar lamari ya yi ƙoƙari ya yi abu mai amfani. Kuma daga cikin abin da zai taimaka wa mutum ya yi abu mai amfani shine mutum ya taƙaita mu'amala da mutane, ya ƙaranta mu'amala da mutane. Duk mutumin da yake da yawan abokai, da yawan kai musu ziyara, yawan zuwa musu ɗaurin aure da sallar jana'iza da sauransu, to tabbas ina gaya muku ba zai aikata abubuwa masu amfani ba. Dole sai ka taƙaita waɗannan abubuwa. Musamman dai Allah ya mana gafara, rayuwarmu ta Hausawa za a ga yawanci haɗuwa ce ta munafunci da cin naman mutane. Da ƙyar ka zama kana da abokai 100, a abokai 100 ɗin nan ka samu uku da ba za su iya cin naman ka in ba ka nan ba. Da ƙyar ne. Wallahi sai kai da gaske, ko ba ku yadda ba? In kana da abokai 100, wallahi sai ka yi da gaske za ka samu uku wanda kwata-kwata ba za su iya cin naman ka ba in ba ka nan. To in haka ne, me abu amfanin abotar? Ba gara ka ware ka nemi lahira ba? Allah ya ba mu dacewa. Za mu taƙaita nan insha Allah, bayan an kira sallah akwai tambayoyi gwargwadon yadda 'yan kwamiti suka tsara sai a amsa abin da ya sawwaƙa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.